نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, na Litinin daren Talata, 13 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 16 da watan tara miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na adda'u wad-dawa, ko kace aljawabul kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan kasaitaccen birni na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda wannan shine darasi na 53 da ikon Allah subhanahu wataala a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata mun kwana akan tasirin zunubai na 21, haka ne? Na 20 ne ba shi. Na 21, na 21 muka yi. Ba mu yi da shi ba? Okay. Jayyid. Na 21 mala ya ce wa qad la'ana Allahu man afsada fil ardi wa qata'a rahimahu. Nan ne za mu tashi kenan ko? Ai mun fara shi na jin. Ba mu yi da ba? Mu maimaita sai mu wuce. Tasirin zunubai na 21, mala ya ce wa qad la'ana Allahu, haqiqan Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci, ya nisantar da duk wanda afsada fil ardi, yayi banna a doron ƙasa, duk wanda yake mabannaci. To wace irin banna? Duk wata nau'i na banna, ta'addanci, fashi da makami da sauransu, duka wannan nau'i ne na banna. To Allah subhanahu wataala ya tsire mu duk wanda ya wannan daga ciki. Kun bai karatun? Wa qata'a rahimahu, kuma Allah ya tsine ma wanda ya yanke zumuntarsa. Mabannaci wanda baya gyara, wanda ke tadda zaune tsaye cikin al'umma, masu zanga-zanga a cikin al'umma, masu kaza masu kaza, abin da yake kawo banna a cikin gari, to in ka aiwatar ka shiga cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala. Haka duk wanda ya yanke zumuntarsa shi ma ya shiga cikin tsinuwa ta Allah subhanahu wataala. Mafhum? Wa adhahu wa adha wa adha wa adhahu wa adha rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya la'anci duk wanda ya cutarwa Allah subhanahu wataala kuma ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya cutarwa wa Allah shine ka cutar da addinin sa. Cutarwa wa Allah ka cutar da addinin Allah subhanahu wataala. Me ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine danganta abin da bai kamata zuwa gare sa ba, ko ka ɗauki matsayin Allah ka bai wa manzon Allah, ka cutar da manzon Allah, ko kuma ka fada wa manzon Allah magana ba bisa ilimi ba, ka cutar da manzon Allah. Sannan ko kuma mutun ya zamanto Ya kirkiro wani abu ya sanya a cikin addini, ka cutar da manzon Allah domin kana zargin annabi ya ɓoye annabtin da Allah subhanahu wataala ya aiko sa da shi. Wala'ana man katama ma anzalallahu subhanahu wataala subhanahu min albayyinat. Haka Allah ya la'anci duk wanda ya ɓoye wani abu na daga cikin abin da Allah ya sabkar na daga hujjoji da kuma shari'a. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya saukar shari'a, a tambaye ka hukuncin abu kuma ka sani, saboda tsoron abin da zai kai ya kawo na ko za a iya kulle ka ko za a hana maka wani abu da ake baka, sai ka tsoraci, kai tsoro, ka kasa faɗin abin da yake gaskiya, to kana fuskantar tsinuwa Allah subhanahu wataala. A Qur'ani ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal huda wal bayyinat min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Tabbas masu koyi abin da Allah ya sabkar, abin da Allah ya fayyace yayin bayanin sa a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin yana fili, sai kuma ka ɓoye shi, ka kasa mutane bayani bayan ka sani. Wannan ko yana doka cewa kaga ana banna a cikin al'umma, ka san banna ce, kuma ka kasa yi mutane magana gudun kada a ce wane ya takura wa al'umma, to ka shiga cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala. Me yasa Allah ya la'anci banu Isra'il? Saboda suna ganin banna ba sa hanawa. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu. Kuma ce Allah ya la'anci banu Isra'il akan harshen annabin Allah annabi Isa dan na Maryam da kuma harshen annabin Allah annabi Dawud. Kamar ka tambayi Allah, Allah me suka ga tsine musu? Allah ce kanu la yatanahawna 'an munkarin, suna ganin ana aikata sabon Allah ba sa hanawa. Daka duk wanda ya ga ana sabon Allah kuma kana da damar kai magana ka hana, ka kasa hanawa, to ka shiga cikin tsinar Allah subhanahu wataala. Ya tabbata hadisin shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga abun kiyama, abun mummuna a cikin ku, abunda ya ga ce almunkar, abunda kana kiyamar a ce yanzu wane kai ke yin wannan abun, to ya za almunkar. Duk abunda in ka zaka sai ka ɓoye baka son a ganka ko a ce kai ke yi, sunan shi almunkar. Duk wani nau'in aiki da in ka aiwatar kana shakku na a ganka, kana tsoron a ce wane kai ke yi, ko kuma kana ɓoye wa idanun mutane baka son su san sa saboda munin sa, to ya shiga cikin nan ya almunkar. Mun bayyana? To annabi ce duk wanda ya ga wata abun kiyama a cikin ku, to in Allah ya bashi dama ta canza da hannunsa sai ya hana. Ma'ana kai mai mulki ne, shugaba ne, to sai ka wa mutane bayani ka cewa ka sa doka kaza, ka hana abu kaza. Ina fatar mun fahimta. To wannan matsayin ka na shugaba ka gusar da shi da hannunka. Ko fahimta? Fa in lam yastati, in baka da shugabanci kaga abun da yake karhinka, fa bi lisanihi, to kai wa'azi, ta nuna mutane muni da hadarin wannan abun da kuma irin abun da ke kan jayo cikin al'umma. Domin ba shakka duk saban Allah da za a sawa wa Allah ai shiru, to dole sai ya jayo wani ubuwa bayan ta. Ai mun karanta, muna ta karantawa ne tasirin sabon Allah. Mun bayyana? To idan kai wa'azi kuma ba a ji ba, ko kuma baka da halin yin wa'azi, ko baka isa da sako, to kuma sai ka je marhala ta gaba, shine ka kiyamaci abun a ranka, ka ji cewa wannan abun baya birge ka. Wa zalika adhaful iman, wannan shine ƙarshen mataki na imani. Allah ya datar da mu. Daka idan mutun ya ga abun da yake mummuna sai ya ki magana akai, shi ma gudun wai kada a ce wane ya takura ko kuma wane baya magana kan ka. Kasa akwai wanda ta ni yayi magana kan dariƙa ko kan kaza kan kaza kan kaza saboda kaza ba shi ba ne. A idan bayani ya zo to kawa mutane bayani shine gaskiya kawai. Nuna kuma in zaka yi bayani to kai ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kai da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Ya san usulubin da za a bi domin karantar da al'umma. Ni kullum abin da ke jan hankalin kaina wa ɗaliban ilimi kuma gaba ɗaya shine mu san wannan da'awar aikin annabi ne muke yi. Mun ɗauke matsayi na shugaban halitta a cikin al'umma, isar da sako. To ashe ya kamata duk yadda zaka isar da saƙon, To ya zamanto mai gidanka a harakar shugaban halitta ne ko, to kai koyi da shi wajen isar da saƙonka, shikenan kawai sai ka huta cikin al'umma. Amma in dai zaka zo da sabanin abin da ya zo da shi, to zaka samu matsalar al'umma. Kun ba shi karatun? Allah ya dace da mu. Wala ala alladhina yarmuna almuhsanat alghafilat almu'minat bil fahisha. Haka Allah ya la'anci duk wanda yake zargin mata katangaggu, almuhsanat katangaggu, wanda ba sa yin zina, su ne almuhsanat, mata katangaggu, mutane na kirki na arziki. Kasa akwai bayin Allah mata nagartatu. Wallahi akwai matar da in kuna magana da saboda tsamin tsabar kamun kai jikinta karkarwa yake, ba ta saba ba. To ire-iren wa'annan matan almuhsanat kenan, matar da in ka tsaya kuna magana da ita zuciya ta bugawa take, bata aminta da kai ba. Ku dibi na Maryam fa, lokacin da Allah ya turo mata mala'ika Jibril da yake banta da ita, mi take cewa? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta kasa samun natsuwa saboda ba dabi'a bace ta diya mace da kai ta sai dan namiji kuma ta samu kwanciyar hankali. Idan kaga diya mace ba matarka ba kuma ba matar aure ba, kun tsaya da ita hankalinta a kwance, hankalinta bai tashi ba, to kai tambaya. Eh, inna fi zalika laaya. Wallahi akwai abun tambaya a ciki. Duk mace kaman ma malam, wallahi in ta tsaya daga ita sai namiji, zuciyarta ba ta kwanciya, ba ta samun natsuwa, ba ta samun natsuwa, saboda kamar ideologikinta ba zai bata cewa ta aminta da kai. Kun fahimta? Allah ya dacar da mu. To da zargin mata almuhsanat katangagu, alghafilat rabkananu, almu'minat masu imani, bil fahisha da kuma alfasha. Me alkin da alfasha nan shine zina. Kaga mace kyakkyawa cikin aqida, ga aqida ga tarbiya, kuma kace karuwaci. To wannan kalmar duk wanda ya dangana wa mace musulma wannan kalmar ta karuwanci ko mazinaciya, to in har ba haka take ba, to Allah ya tsine masa albarka. Sai dai daga baya kan ya tuba insha Allah, insha taba alaihi wa insha azabahu. Duk da irin wannan abun kuma sai ka roke ta afuwa wa jama'a. Eh, irin wannan sai ka roke ta afuwa. Ko kuma ta saboda tsakaninka ne, in Allah ya yafe maka, je Allah ya yafe, to ta yafe maka, ba ta yafe maka, ba ta ma san ko kai ba. Daga sai ka zo kai bayani ba, lokaci kaza kin biyo mun yi da kina ce kaza akai da neman afuwa. Allah shi rufa mana asiri. Mala ce wala'ana man ja'ala sabilal kafiri ahda min sabilil muslimi. Haka Allah ya la'anci duk wanda ya fifita hanyar kafirai akan hanyar musulmai. Tsari na musulmai ya zamanto ƙarƙashin tsari na kafirai, yana ganin kamar kafirai sun fi wayewa da ci gaba. Kusan mun haka muke gani cewa su hanyar su kamar tafi bullewa bisa da hanyar musulmai. Alhali ba haka ba ne. Duk abin da duniyar kafirai za ta aiwatar, in ka tsaya ka mayar da hankalinka kai karatun ta natsu, sai ka gano a cikin wannan abun sun cirato shi ne daga shari'ar Annabi Muhammad. Domin dalili alqur'ani ke cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da Allah ya riga na rayuwa cikin alqur'ani. Duk wani abu na duniya akwai sa cikin alqur'ani mai girma. Sai dai ka sani to ka sani, ba sani kuma ba sani ba. Mun bayyana daga duk abin da za su auno. Yanzu akwai kafiran da ba arnawa ne tsantsagariyar, amma sun fi musulman sanin alqur'ani, sun haddace sa, sun san ma'anarsa, kuma suna bincike akai, suna nazari, manazarta ne kamar alqur'ani mai girma. Akwai wanda zai je ya koyi larabci ya harta alqur'ani, ba musulmi ba ne, saboda wata bincike science da yake son ya ɗauko cikin alqur'ani. Mun bayyana. To duk wanda ya tunanin cewa tafarkin kafirai, tsarin kafirai yafi tsarin musulmai, ya kafirta, ya Allah ya tsine masa albarka. Wala ana Rasulullah sallam ar-rajula yalbasu libsatal mar'ati. Haka manzon Allah ya tsine ma duk namijin da yake sanya tufafin mace. Dan dauri kenan ko? Eh, duk wanda ke sa tufafi na mata, to Allah ya tsine masa albarka. Mun fahimci karatun? Mutun yayo shiga irin ta mata ta yi mata sana'a. Wal mar'ata talbasu libsatar rajuli, da matar da take saka tufafin namiji. To ga ta tambaya, ku haƙuri. A dabi'a wando da riga na waye? Da namiji.
To tambaya nan, ku yi haƙuri ga yan boko, miye hukuncin sa mayo da mata suke yi wajen APS? Kada mu babba ko aiki mu barta haka. Wal mar'atu talbasu libsata ar-rajuli, da matar take sanya tufafin namiji. Wala anar rashi, annabi ya tsine wa mai cin rashawa, wal murtashi, da wanda yake ba da rashawar, war ra'isha, da wanda shi tsakanin mai rashawar da wanda ake baiwa. Wa huwa alwasitatu fi rashwati. Wala ana ala ashiya'in ukhra ghayr hadhihi, kuma annabin Allah ya tsine musu ababai wanda ba wannan ba. Malaka ce falau lam yakun fi fi'li dhalika illa rida'u fa'ilihi bi an yakuna mimman yal'anuhu Allah wa rasuluhu wa mala'ikatuhu lakana fi dhalika ma yaɗu ila tarkihi. Da a ce cikin wannan ababen da muka ambata da manzon Allah ya tsine ma da kuma Allahnsa, da ba dan wanda ke yin abu wannan yin ayyukan ba yana samun natsuwa da jin daɗi cikin wannan aikin, ya yarda Allah ya tsine masa, manzon Allah ya tsine masa, mala'ikun Allah su tsine masa, to da ba abun da zai ja shi zuwa ga wannan abun. Ashe duk wanda kaje ya ɗaya daga cikin wayancan ababen da muka ambata, to yana shirye ne akan tsinuwar Allah da tsinuwar manzon Allah da tsinuwar mala'iku. Mun gane karatun? Wannan karatun mu yi satin da gabata fa. Eh, nan muka tsaya. Kenan na 21 za mu tashi da 22. Sai mala ce wa minha, na 22. Na daga cikin tasirin sabon Allah na 22, hirmanu da'wati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa da'wati almala'ikati, fa inna Allah subhanahu amara nabiyahu an yastaghfira lil mu'minina wal mu'minat. Daga cikin tasirin mummunar tasirin sabon Allah waɗan annabi Adam shine yana ana haranta addu'ar manzon Allah ta sabka a kansa. Yana ana haranta samun addu'ar annabin Allah da addu'ar mala'ikun Allah, domin Allah ya umarci manzansa da ya nema wa masu imani gafara maza da mata. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah ce ka nemi gafarar zunubanka kai annabin Allah, kuma ka nema masu imani gafarar Allah maza da mata. Ashe duk wanda yake saban Allah, to wannan addu'ar da annabi ya ta Allah ya gafarta, to shi ba da shi cike ba. Da kuma addu'ar mala'iku, ga addu'ar mala'iku Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, lalle mala'iku suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man hawlahu, da suke gewayen al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da yabo da godiya wa ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da shi, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, kuma suna neman gafara dare da rana wa wani suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya ubangiji rahamarka da ilminka ya kewaye komi, faghfir lilladhina tabu, ya Allah duk wanda ya tuba ka gafarta masa, wattaba'u sabila, kuma bi hanyarka. Ashe in kana son ka samu gafarar mala'iku, kai kiyaye mi aurawa biyu: yin imani, tuba daga zunubi, da kuma mi biyar tafarkin Allah subhanahu wataala. Wa qihim azabal jahim, ya Allah ka tsare su da azaba ta jahannama. Rabbana, ya ubangijinmu, wa adkhilhum, ka shigar da su jannati adnin, aljanna ta dawwama ta zama, ko gonaki na dawwama, allati wa'adtahum, wanda kai musu alkawali, wa man salaha min abaihim, da wanda ya gyara ya bi tafarkin daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa dhurriyyatihim, da ayyansu, innaka antal azizul hakim, ya Allah kai ne mabuwayi kuma gwani a cikin al'amuranka. Wa qihimus sayyi'at, ya Allah ka tsare su daga munanan ayyuka. Wa man taqis sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta, duk wanda ka kare shi daga mummunan aiki, Allah ka tausaya masa. Wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Ashe kaga masu imani mala'iku suna musu addu'a, ba kai komi ba in dai ka bi tafarkin Allah, kana neman tuba, kana tuba daga zunubai, to mala'iku na maka addu'a dare da rana, kuma mala'ikun ma na kusa da wa da Allah subhanahu wata'ala. Malati fa hadha du'aul mala'ikati lil mu'minina, ba shakka wannan addu'a ce ta mala'iku masu bayin Allah masu imani, attabi'ina, masu tuba daga zunubansu, almuttabi'ina likitabihi wa sunnati rasulihi, masu bin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhina la sabila lahum ghayruhuma, Wa'inda ba sa da abin biya kuma bayan littafin Allah da sunnar manzon Allah. Wa'inda masu imani ba su riƙe komi ba, alkitabu was sunna kada suka riƙa. Fala yatma'u ghayru ha'ula'i bi ijabati hadhihi ad-da'wa idza lam yattasif bi sifati al-mad'uwi lahu biha. Malaka fala yatma'u ghayru ha'ula'i bi ijabati hadhihi ad-da'wa. Laka duk wanda bai siffantu da wannan sifar ba, to kada ya tunani, kada ya sa kwaɗayinsa na cewa za a kira masa wannan addu'a, yana cikin wanda za a yi ma wannan addu'a. In dai har baka cikin wa'annan mutanen da Allah ya ambata, masu bin Allah, masu bin sunnonin Allah, masu tuba, to kakkasa a ranka cewa wai za a kira maka wannan addu'ar. Idh lam yattasif bi sifatil mad'u ila, idan baka sifantu ba da siffar da Allah ya bayani da cewa wa'annan su ne Allah zai karɓa ba masu tuba kuma masu biyar dokokin Allah. Wallahu almusta'an, muna neman taimakon Allah. Mun gane wannan gabar. Ashe abin da malai yake so ya nuna mana shi ne jama'a, cewa duk wanda yake saban Allah, to Allah yana haranta addu'ar mala'iku ta shahe sa. Addu'ar manzon Allah karbabiya ce, in annabi maka addu'a ta karbu, haka mala'ikun Allah suka yi addu'a ta karbu. To shi wanda ke saban Allah in ka tashi yin addu'a ko da cikin mutanen, to shi hidda shi ake dekote, sai a ce dose an complain nasa, shi ba shi cikin masu ka san sai a yi da shi cikin dose ke shi, sai a roƙa wa al'umma, shi ba da shi yana cikin al'ummar, amma saboda bai cika ka'idar ba, to sai zamanto wannan addu'ar ba ta shafar sa, baya samun wannan roman da Allah yake baiwa masu imani na gari. Allah ka sanya mu cikin masu imani na gari. To sai kuma wani dogon hadisi wanda kaji da Allah akwai firgici, tun satin da ya wuce ne na karanta hadisin, yana karanta da mu darussa masu dimbin yawa. Wala Allah dukkanin mu kowa ya tashi da hawaye a idanunsa. Hadisi ne mai cike da karatu da tsoratarwa da kuma wa'azi amma ga masu hankali. Kusa shi wannan littafin fa ka kumanta sunan shi Adda'u wadda cuta da maganinta, saboda cuta da maganinta so ake a wanke zukatan kowanne daga cikin Allah ya ba mu iko. Kuma daga cikin littafan da malamai suke ba matashi shawara, duk matashi ya kamata a ce ya mallaki wannan littafi yana karanta shi. Duk matashi ya kamata a ce yana da wannan littafi yana karanta shi dare da rana, saboda akwai fawaid masu ɗimbin yawa a ciki. Malace wa minha, ta nawa kenan? Ta 23. Yace ma rawahu al-Bukhari, abin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa a kusan hadisi na 7407, hadisin Sumra ko Samuratu bin Jundub, min hadis Samuratu bin Jundub al-Fazari qala, Samura yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dabi'a da al'ada ta manzon Allah ya kasance mimma yaqulu li ashabihi, yana cewa sahabbansa, ma'ana idan aka zo aka zauna, annabin Allah yana nam mimma yukthiru, to kaga ni ban da shi, to mimma yukthiru ma yaqul li ashabihi, cikin abin da yake yawaita fada wa sahabbansa, hal ra'a ahadun minkum ru'ya, shin wai akwai wanda ya mafarki daga cikin ku? Masu ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sallar subahin, to sai a ya juyo ya tambaye sahabbai, wajiyar da dare akwai wanda ya mafarki cikin ku? In akwai wanda ya mafarki, to sai ya ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mafarkin ne, sai manzon Allah ya fassara masa wannan mafarkin. To kuma shi fassara mafarki ba kowa ba ake fassara, ake ga mashi. Masu ce ana gaya wa mutum fassara mafarki ne, mutum guda biyu ake gaya fassara mafarki. Ake kake gaya mafarki da kai. Mutum na farin malami wanda yake ya san yana da ilimi akan fassarar mafarkai. Mutum na biyu wanda shi ko da bai san fassarar mafarki ba, amma zai baka shawara za ta fita da kai daga ciki. Ana sai ce ni har Allah Allah nake yi mafarki dan in zo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi labari. Yana Allah Allah yayi mafalki dan ya zo ya ga manzon Allah dan a fassara masa. Yace can wata rana ina kwana kuma sai na mafalkin ayin mala'iku sun jare za a jahannama da ni.
An zo an abun nan ya sai mafarkin gashi an tashi kiyama, kuma gashi an kama sa, an yi an nifaci wuta da shi, sai firgita ya tashi. Da na zo sai na tsota da manzo Allah, na ce masa ka madalla da kai Anas, ina ma a ce kana qiyamul layli. Turra ne ya ce wallahi ba taba wasa da qiyamul layli ba. Eh, ba taba wasa da qiyamul layli ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sahabbai akwai wanda ya mafalki? To in akwai wanda ya mafalki sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa yaqussu alaihi man sha Allah an yaqussa, sai ya ba sa labari, ma'ana wanda ya mafalki sai ya ga manzon Allah cewa ga abin da ya mafalki, shi kuma annabin Allah sai ya fassara masa gwargwadon abin da shi annabin Allah ya sanar da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da babi sukutun a cikin Sahih al-Bukhari fi ta'bir an ar-ru'ya, ko babu fi ta'bir an ar-ru'ya, akan fassara mafalkai. Akwai malamai masu fassara mafalkai manya manya a duniyar musulunci, akwai irin su Ibn Sina, akwai An-Nabulusi, duk suna fassara mafalkai, bal ma su rubuta littafai akan wannan. Kai mafalkin kaza an ka ɗauka zai ga maka cewa kaza da kaza da kaza ne. Wasana ina jin ko Ibn Sina ne yana a masallaci ana fassara mafalkai, ai karatu sai yake tambayar sa cewa yayi mafalkin yana kiran sallah, yayi mafalkin yana kiran sallah. Sai malai ya ce masa ina maka barka, bana zaka je aikin hajji. Sai wani ya ce malam ni ma na yi mafalkin ina kiran sallah. Sai bai bashi amsa ba. Sai da aka tashi ya ce za a kace maka hannaye, barawo ne kai. Kun bayyanta? Almuhim, qala sai yake cewa wa innahu qala lana zata gadati, ya ce wata sahiya da su bai wata safiya manzon Allah ya ce da mu, ya tambaye sahabbai akwai wanda mafalki, ba wanda ya ce komi. To sai manzon Allah yake ba da labari shi yayi mafalki sallallahu alaihi wasallam. To ga mafalkin manzon Allah, ya ce innahu atani laylata atiyani, ya ce na yi mafalkin wasu mala'iku guda biyu sun zo min, na yi mafalkin wasu mala'iku guda biyu sun zo min. Wa innahum ibta'athani, ya ce su wa'annan mala'ikun biyu suka tar da ni ina barci. Mafalki cikin kun yana kwana ne, yana mafarki yana kwana, sai aka tada shi cikin kwanan kuma mafarki yake yi. Kun bayyana? Sai suka tada ni. Wa innahuma qala li, sai suka ce da ni intaliq, mutafi. Ina barci sai malaika biyu suka zo min suka tada ni suka ce min mutafi. Fan wa inni talaqtu ma'ahuma, ni kuma sai na kama hanyar tafiya da su. Wa inna ataina ala rajulin, muna tafi ana tafiya tafiya ta tafiya, ataina ala rajulin, sai muka zo gun wani mutum muttaja'in, yana gijirce yana kwance. Muka zo muka na ga wani mutum yana gijirce ya kwanta. Wa idza akharu qa'imun alaihi bi sakhratin, a gehensa ga wani mutum yana tsaye da mulmuleren dutse. Kun baita? A gefensa ga wani mutum yana tsaye da mulmulelen dutse, sakhara, irin manyan duwatsun nan. Wa idza huwa yahwi alaihi bis sakhrati li ra'sihi, sai ga wannan mutum da ke riƙe da dutsen ya sako dutsen akan wannan mutum da yake kwance. Fayaslahu, sai ya rosa masa da kai, sai ya rosa masa, fayaslahu biha ra'sahu, sai ya rosa masa kai da wannan dutsen. Fayata hada ko sai ya gangara, sai dutsen ya gangara, da ya buga masa dutsen sai dutsen ya gangara, kan kuma ya tarwace. Hahuna sai ya ce sai dutsen ya kama hanya ya tafi. Fayatba'ul hajar, sai wannan mutum ya koma ya ɗauko dutsen, ya biyo dutsen, ya akhudhuhu dan ya doke dutsen. Wanda yake tsaye shine ya buga ba wanda ke kwance dutsen, sai dutsen ya tarwatsa masa da kai, sai kuma dutsen ya gangara, sai ya bi dutsen dan ya doko sa. Falamma fama yarji'u ilaihi hatta yasihha ra'suhu kama kana. Bai ɗauko dutsen ba, ko kuma kafin ya ɗauko dutsen ya dawo, Kan wancan mutumin ya koma yadda yake a da. Kun bai za? Kafin ya ɗauko dutsen ya dawo, kan ya koma yadda yake a da. Thumma ya'udu alaihi, sai ya dawo gare sa, fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala almar'ata al'ula, sai ya sake buga masa wannan dutsen iri da a farko, kan ya fashe, sannan dutsen ya gangara kuma ya koma ya ɗauko sa, haka yake tayi ana masa wannan wani nau'i ne na azaba. Qala, annabin Allah yana ganin haka sai ya ce, qultu lahum, sai ya ce wa inna mala'ikun, subhanallah, tsarki ya tabbata da Allah. Ma hadha, wayannan mutane su wannan wani mutane ne wayannan? Qala, sai mala'ikun suka ce wa annabin Allah, in taliq in taliq, tafi dai tafi, huce huce. Fantalaqtu ma'ahuma, sai na tafi tare da su, muka huce muka kale wayancin mutanen. Fa ataina ala rajulin mustalqin liqafahu, sai muka zo muka tar da wani mutum da yana kwance akan ƙeyarsa, akan kwattarsa. Kun bayyana, yana kwance akan ƙeyarsa, kwatta. Wa idza akharu qa'imun, kuma ga wani mutum a gefensa tsaye, yana tsaye a kansa, bi kalubin min hadidin, da wata kugiya. Mun san kugiya ko? Da wata kugiya ta ƙarfe, da wata kugiya ta ƙarfe. Wa idza huwa ya'ti ahada shiqai wajhihi, sai ya zo ɓangaren guskarsa ɗaya, sai wani mutumin da yake riƙe da kugiya ta ƙarfe ya zo wajen wanda yake kwance akan mi ƙeyarsa, akan kwatarsa, sai ya dawo da wannan kugiyar. Fayusharshiru dhiqahu ila qafahu, sai ya tsaga, ya ja, ya tsaga, me yake cewa nan, muke, sai ya tsaga mukensa har zuwa, ya ja, ya tsaga mukensa har zuwa kwattarsa. Kun baita da wannan kugiyar, yasa kugiyar ya tsaga tun daga mukensa har zuwa kwattarsa. Wa man khiraihi ila qafahu, kuma ya dawo ya sa kugiyar cikin hancinsa, hudar hanci ɗaya, ya ja har zuwa wajen ƙeyarsa. Wa ainihi ila qafahu, kuma ya dawo ya sanya wannan kugiyar cikin idansa har zuwa wannan kwatar. Summa yatahawwalu ila aljanib al-akhar, sannan kuma ya dawo ɓangare ɗaya na huskar. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janib al-awwal, sai irin yadda yayi a wancan ɓangaren na huskar na farko kenan ko. Fama yafragu min zalika, bai kare da wannan huskar ba, kafin ya kare da wannan kotan, to wannan kotan kuma Allah ya maida sa kuma ya dawo yadda yake farko, kuma ya sake wasu irin wannan abun. Kun baita hatta yasihha al-awwal, har sai na farkon ya warke, kama kana, ya dawo kamar yadda yake. Thumma ya'udu fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bihi al-marrat al-ula, sai ya sake masa irin yadda yayi masa farko, ya sanya kugiya a mikansa, ya ja zuwa kwata, ya sanya a hancinsa, ya ja zuwa kwata, ya sanya idansa, ya ja zuwa kwata, kuma ya dawo wannan ɓangaren ya tayi haka yake tayi. Qultu, sai nace, subhanallah, tsarki ya tabbata da Allah. Ma hadhani, suwaye wa'annan kuma? Qala, sai mala'iku suka ce da ni, intaliq intaliq, tafi dai tafi, mu ce dai mu tafi. Yaya ta tambaya ko ba a bashi ansa ba, so ake a tattara amsar huri guda a bashi, tafi hikimar akan a baka ansa kuma sake dawowa kana sabo wata tambaya. Aka ci gaba tafiya. Yace fantalaqna, sai mun ƙara ga muna tafe. Fa ataina ala mithli bina'i tanuri, sai muka zo, sai da muka zo akan wani gini kamar ginin tande. Ai mun san tande ko? Eh, na su irin wani ake abin nan da shi, kasko. Kasko, wani gini na kasko. Wa da qala Auf, sai ce wa ahsabu annahu qala, ya ce ina tunanin cikin abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce wa idza fihi laghatun, sai ga wata hayaniya a ciki, wa aswatun, da wasu saututuka, wasu kuwa. Qala, sai ce fattalatu fihi, Sai na leka cikin wannan, ai kusa da ake da ake ma kakin a fara irin murhun zamani da ake ma murhu ko ai gina shi ake, gina shi ake, sai a masa wannan zulu haka ne, masha Allah. Yace sai na leka cikin wannan ginin, fara'aitu fa idza fihi rijalu wa nisa'u uratun, ya ce sai ga wasu maza da mata tsiraru a tsirara. Wa idahum ya'tihim lahibun min asfala minhum, sai kuma ga wata bela halshen wuta tana to musu daga ƙasar su, ma'ana daga farjin su. Fa idza atahum zalika lahab, idan wannan halshen wuta ya zo da al'aurarsu daudau, sai su ta ihu, suna ihu suna ƙara. Ƙala, sai nace qultu lahuma, nace wa'annan mala'ikun, man ma haula'i, wa'annan mutanen suwaye kuma su? Qala li, sai suka ce min intaliq intaliq, mutafi dai tafi dai. Fantalaqtu, kawai sai na yi da'a muka kama hanya muka tafi. Fa ataina ala nahari, sai muka zo akan wani abin nan gulbi ko kware, akan wani kware. Hasibtu annahu qalat, ina tunanin ya ce ahmara, wani jan gulbi ko wani jan abin kware, misla dami, ya ce misalin jini, kai ka ce jini ne, wani tabki ne, ka ce jini ne ke saboda tsabar yadda ruwan suka zamanto jajawo. Wa idza fi an-nahri rajulun, ya ce a cikin wannan ruwan, a cikin wannan koramar, a cikin wannan koramar rajulun yasbahu, akwai wani mutum yana iyo. Thumma ya'ti zalika ar-rajulu alladhi qaddama al-hijarata, sai wannan mutum da ke iyo, sai yana iyo yana iyo har ya zo wajen wani mutum da ya tara tulin duwatsu a gabansa. Kun bayyana mutumin yana cikin ruwa, yana cikin korama jar korama, yana iyo har ya zo wajen wani mutum da ya tara tilin duwatsu a gabansa. Fayafgharu, haka ne, sai ya wage baki, fayaghfaru ilaihi, sai ya wage masa baki, fayaghfaru lahu fahu, sai wannan mutum da ke cikin ruwa yana iyo sai ya wage baki, sai ma'ana ya buɗe bakinsa. Fayulqimuhu hajaran hajara, sai ta jefa masa duwatsu cikin bakin, yana jefa masa cikin dutse cikin bakin. Kun gane? Qala, sai yake cewa fayantaliqu, sai ya tafi, fayasbahu ma yasbahu, sai ya iyon da zashi yo, summa yarji'u ilai, kuma sai ya dawo wajensa. Kullama raja'a ilaihi, duk lokacin da ya dawo wajen wannan mutumin da yake zaune da duwatsu gabansa, faghara lahu fahu, sai ya wage masa baki, wa alqamahu hajaran, sai ya jefa masa dutse. Qala, sai ya ce qultu man ma hadha, ya ce sai na ce wa mala'iku wannan kuma wane ne? Qala, sai annabi Allah ce, sai suka ce qala li, sai suka ce min intaliq intaliq, tafi dai tafi, mu tafi a wuce. Fantalaqna, sai muka wuce. Fa ataina ala rajulin karihil marati, sai muka zo muka ga wani mutum wanda kana kiyamar kallansa, kana kiyamar ganinsa. Yace ka akrahi ma anta ra'in rajulan mar'atan, ya ce kamar kace mafi munin mutum da ka taba gani a rayuwa, ba ka san kallansa, wanda ba ka kyamaci kallansa. Mutum ne ga ya tsaye da kana kyamar ganinsa, kamar kace ka mutum ne wanda kai in ka gansa zaka kyamaci kallansa, ko kuma a rayuwarka kamar in akwai mutumin da kake kyamar gani, to wannan mutumin yafi muni akan wancan mutumin. Mun gane Hausar? Fa idza huwa indahu narin, sai ga wata huta a wajensa, lahu a gare sa, yahushuha, yana rura ta, shine yahushuha, yana rura wannan wutar, wa yas'a hawlaha, kuma yana hidima, yana aiki a gefen wannan wuta. Qultu lahumu, sai nace da su, ma haza, wannan kuma waye? Qala, sai suka ce in li gare ni, suka ce min intaliq intaliq, tafi dai tafi. Fantalaqtu, Sai na kama hanya muka tafi. Fa ataina ala raudatin mu'shibatin, sai muka zo akan wata dausayi mai cike da cawa, shine mu'shiba, wanda ke cike da cawa. Fiha min kulli naurin rabi'i, a cikin wannan dausayin akwai duk wata nau'in ciyawa, wani nau'in fure, duk wani kalar filar na dudo da ka sani a rayuwa, to cikin wannan dausayin akwai shi. Qala, sai ce wa idza baina zaharai ar-rawdati rajulun qa'imun tawilun la akadu an ara ra'sahu tulan fis samai. Yace sai ga tsakiyar wannan dausayin ga wani mutum namiji, wani namiji wanda yake tsaye, mai ya tsaya, ya ce ban ganin kansa saboda yadda yake da tsawo cikin sama. Wa idza hawla ar-rajuli min akthari wildani ra'aytuhum qattu wa ahsanihi, kuma sai na ga a gefen wannan mutumin ga wasu ƴan yara ƙanana. Ce ban taba ganin yara kyawu irin su ba. Qala, sai annabin Allah ya ce qultu lahumu, sai na tambaye wayannan mala'ikun, ma hadha wa man haula'i, wannan mutunan waye kuma su wayancan yaran su waye? Qala li, sai suka ce da ni intaliq intaliq, tafi dai tafi. Fanhaina ila dawhatin, sai muka zo da wata ƙatayar bishiya azimatin, mai girman gaske. Lam ara dawhatan qattu a'zama minha, ban taba ganin wata itaciya mai girman wata itaciya ba tunda nake a rayuwa, kuma ban taba ganin girma itaciya mai girman ta ba, wala ahsan, kuma ban taba ganin itaciya kikkiawa kamar ta ba. Qala, sai ya ce fa qala li, sai suka ce min irqa fiha, ka hau saman wannan itaciyar. Fartaqaina fiha, sai muka haura saman wannan itaciyar. Fanhaina ila madinatin mabniyatin bi labnin zahabin wa labni fiddatin, sai muka kai ga wani birni wanda aka gina da birgin zinariya da kuma birgin azurfa. Fa ataina babal Madinati, sai muka zo a bakin ƙofar wannan birnin. Fastaftahana, sai aka buɗe mana ƙofar wannan birnin. Sai muka nemi a buɗe mana shi, shine fastaftahana, sai muka nemi a buɗe mana shi. Fa futiha lana, sai kuma aka buɗe mana. Fadakhalna, sai muka shiga cikin sa. Fatalaqana fiha rijalun, sai wasu mutane suka haɗu da mu, wasu mazaje suka haɗu mu a cikin ta. Shatrun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in, tsagin su ɗaya kyakkyawa ne fiye da duk wani abu za ka gani na duniya wanda ka taba gani. Abu ne ɓangaren su guda ɓangare ne mai ɗan karen kyawu. Wa shatrun ka aqbahi ma anta ra'in, sannan kuma wani ɓangaren su rabin su kuma mummuna ne, mafi muni abu da ka taba gani a rayuwa. Rabi mai kyau, rabi mummuna. Qala, sai annabin Allah ya ce fa qala lahum, sai wa'annan mala'iku suka ce wa'annan mutanen, izhabu faqa'u fi dhalika an-nahar, kuje kuluma ku fada cikin wancan koramar. Fa idza naharun saghirun mu'taradun, sai ga wani tabki, wani korama karama, korama ƙarami da ya bijiro, mu'tarad wanda ya bikito ta yajri yana gudu, ka annama huwa mahdun fil bayadi, ka ce tsantsar madara ce saboda hasken ruwan. Kun banta? Qala, sai ya ce fa zahabu, sai suka tafi, fa waqa'u fi, sai suka fada cikin wannan tekun, wannan koramar. Thumma raja'u ilaina, sai suka dawo wajen, wa qad dhahaba dhalika su'u anhum, duk wannan munin da suke da shi ya tafi. Wasaru fi ahsani suratin, suka waye cikin kyakkyawar sura. Qala, sai annabin Allah ya ce fa qala li, sai mala'iku suka ce da ni, hadhihi jannatu adanin, Allahu akbar, wannan aljanna kenan. Wa hadhaka manziluka, annabin Allah kuma ga gidanka can kana gani. Qala, sai wanda Allah ce fasama basari, sai na daga kaina ina kallo, su'udan, na daga kaina sama ina ganin wannan gidan. Fa idza qasrun mithlu rababatil bayda, ya ce ka ce wani Girgije ne fari, gida ne ka ce girgije ne fari. Qalali, sai suka ce da ni, ha zaka manziluka, wannan shine gidanka ya annabin Allah. Qala, sai annabin Allah ya ce, qultu lahuma, sai na ce da su, barakallahu fikuma, Allah shi muku albarka. Zarani fa adkhuluhu, to ku bar ni in shiga cikin mana. Qala, sai annabin Allah ce, sai suka qala, sai suka ce da shi, amal ana fala, yanzu kan ba za ka shiga ba, wa anta dakhiluhu, amma kan nan gaba za ka shiga. Na so mu kwana a nan ko? Abba ayi da hadisin kashi kashi yawa ko mi? Wasu ma aida aida shi jayyid. Annabin Allah yana ganin wanda ya ce to ku bar ne ya shiga, masu ce a'a kan ba yanzu ba, ka dai jira, ba a shiga aljanna a duniya ka sai an je kiyama ko? Kan kuma ta ba mafalki da annabin Allah yake yi. Masha Allah. Qala, sai annabin Allah ce, fa inni qad ra'aitu منذ al-lailati ajaban. Sai ya ce wa mala'iku fa ni fa tunda muka zo cikin wannan daren abin mamaki nake ta gani. Fama hadha alladhi ra'aytu, ku bani labarin abun da na gani saman hanya. Qala, sai annabin Allah ya ce, qala li, sai suka ce da ni, amma inna sanukhbiruka, yanzu kan za mu baka labarin, za mu baka amsar tambayoyinka. Amma ar-rajul awwal alladhi ataita alayhi yuslagu ra'suhu bil hajri fa innahu rajulun ya'khudhu al-qur'ana fayarfuduhu wa yanamu 'an as-salati al-maktuba. Kaga mutum da muka tarar yana kwance, wani na gefensa da mulmulelen dutse ana buga masa akai, kai yana tarwatsewa. To wannan mutum ne wanda ya akhudhu alqur'ana fayarfuduhu, ya san alqur'ani amma sai kunnan kashi da shi. Wa yanamu an salati almaktuba, kuma sallar farilla bai zuwa yana yi, ana sallar subahi shi na kwana. Kun ji ɗaya. Wa amma ar-rajul alladhi ataita alayhi yusharsharu ay shidquhu ila qafahu. Amma kaga namijin da mutunan da kazo kaga ana jan da kugiya, ana jan haɓarsa zuwa abin nan kwattarsa, da kuma wa ainahu ila qafahu, da kuma idansa zuwa kwattarsa. Wa man khirahu wa ainihi ila qafahu fa innahu ar-rajul yaghdu min baytihi fayakdhibu al-kadhibata tablughu al-afaqa. Shi matsalarsa shi kuma in ya fito daga cikin gida makaryaci ne, aikinsa kawai ƙaryar da sai ta haɗe al'umma, kowa sai ya san, kowa sai ya jiya, yana yaɗa banna cikin al'umma. Wa amma ar-rijal wan nisa'ul urat alladhina fi bina'i mithli bina'i at-tanuri, amma wa'annan mazan da matan da muka gani tsirace a cikin wani gida kamar gidan da ake dora kasko na tuya, fa innahum az-zunatu waz-zawani, mazinata ne maza da mazinata mata. Allah yake musu azaba cikin wannan wurin, ana sanya wuta tana shiga ta ƙarƙashin al'aurarsu. Wa amma ar-rajulu alladhi yasbahu fi an-nahari wa yulqamu al-hijrata fa innahu akilur riba. Amma kaga wancan da ke iyo cikin korama ta jini, yana zuwa ana jiba masa dutse a cikin bakinsa, to wannan mai cin dukiyar riba kenan. Wa amma ar-rajulu al-karihu al-mar'ati alladhi 'inda an-nari yahushuha fa innahu malikun khadinu jahannam. Yace amma kaga wannan mutumin da ka gani mai kyamar wanda ka kyamata kalla, wanda kake kyamar kalla, wanda wajen shi akwai huta shina rura wannan wutar, to wannan shine maliku, malaikan da ke gadin wutar jahannama kenan. Kun ga inta. Wa amma ar-rajulu at-tawil, amma kuma dogon namiji da ka gani, allazi ra'aita fi rauda, wanda gani a cikin wani lambu, fa innahu Ibrahimu alaihi salam, wannan annabin Allah ne, annabi Ibrahim, shine yake tsaye cikin aljanna. Wa ammal wildanu alladhina hawlahu, amma in ya da ka gani a gewayensa, fa kullu maulidin mata alal fitra, duk ƙaramin yaron da bai balaga ba ne ya mutu akan tafarkin Allah, wanda aka haifa bai jima ba, bai balaga bai mutu, to shine Allah ya sanya suna ƙarƙashin Kulawar annabin Allah Annabi Ibrahim. Wa fi riwayatil al-Barqani wulida ala al-fitra, aka aife su a cikin shari'a suka mutu ba su girma ba. Qala, sai sabi suka ce, fa qala ba'dul muslimina ya rasulullah wa auladul mushrikina, hadda diyan mushrikai da kamar uwayensu kafirai ne haddasu, amma su ba su bauta ma kowa ba fa. Yara ne, dan kafir kirista ya aihida, sai dan ya mutu bai zo da ya mutu sati ɗaya sati biyu sai ya mutu, ko shekara ɗaya biyu ya mutu. To shi hadda shirwa innan yaran, qala sai annabin Allah ya ce wa auladul mushrikin, hadda diyan mushrikai, saboda su ba su bauta ba su mu Allah komi ba, ba abin da suka wa Allah. Sai ce wa ammal qaumul ladina kana shatrun minhum hasanan wa shatrun minhum qabiha, ina mutanen da magani cikin aljannar ɓangaren su guda kyakkyawa ɓangare guda mummuna, fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, mutane da suka yi aiki sun yi kyakkyawa kuma sun yi mummuna, ana bara ana karuwa har aka mutu a haka. Fatajawaza Allahu anhum, sai Allah subhanahu wataala ya yahe musu, shi da sanya cikin wannan teku suka je suka yi wanka suka dawo, aka cigaba da rayuwa mai daɗi. Allah ya sa su mu wanye lafiya. Ƙarshen hadisin kenan ko? To kuma mu kwana a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.